Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wasu gungun 'yan daba sun haddasa gobara a wata unguwa a jihar Kano. Wani rahoto ya ce 'yan Najeriya sun kashe fiye da tiriliyan 1 a wata 9 wajen siyan barasa, a daidai lokacin da wani ɗalibi ya kashe kansa a wata jami'a. Muna nan tafe da labarin wata kotu a ƙasar Turkiyya da ta fara zartar da hukunci kan mazajen da ke danna mata waɗanda ba muharramansu ba alamun jinjina, wato like a turance, yayin da suka sanya hotunansu a kafafen sada zumunta. Turƙashi. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da Saratu Muhammad Kiyawa cikin shirin Yau da Gobe, shirin da bisa al'ada kan kawo muku nau'ikan labarai na ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban tausayi. Kuma a yau za mu faro shirin ne da batun ɗabi'an nan da mutane ke ganin ba komai ba ce, wato ɗabi'ar shiga shara ba shanu, ko kuma zaƙalƙalewa a abin da bai shafi mutum ba. Kamar dai yadda kowa ya sani, akwai wasu jinsin mutane da ke da wannan ɗabi'ar, wacce kuma ke ciwo waɗanda ke zama tare tuwo a ƙwarya, har ma za ka ga a lokuta da yawa akan killace maganganu da dama sakamakon ba a so su ji, saboda halayyarsu. Akwai kuma waɗanda kan yi baƙe-baƙe cikin maganar da bata shafe su ba, wasu ma za ka ga wucewa suka zo yi, amma da zarar sun ji ana wani batu wanda ya shafi dangi ko 'yan uwa, sai su yi tsilim su shiga a yi da su, ko ma su fi mai kora shafawa. Akwai kuma nau'i na mutane waɗanda kowa ya yi bai iya ba, ko kuma a'a idan wane ya kaza duk kyansa ko kuma alkhairansa bai iya ba, sai su kaɗai. Wannan a iya cewa suna cikin nau'i na mahassada, ko kuma ba sa so wani ya cin musu ko ya kere sa al'amuran rayuwa, wanda waɗannan nau'ikan mutanen ba sa farga akan irin cutar kansu da suke har sai lokaci ya ƙure. To amma ba batun waɗannan nau'ikan mutanen muke ba, mun fi karkata akalar wannan batu ne akan masu shiga shara ba shanu, waɗanda a wasu dangin za ka ga akwai wasu aunties ko kuma uwar iya, idan batu ya tashi ko kuma wasu al'amura suke fiffiƙewa da nuna cewar sun fi kowa sani. Wasu kuwa babu dangin iya bare na baba, za ka gansu sun yi dumu-dumu a harkar da babu wanda ya saka su, wanda hakan ke zubar musu da kima ta ɗan adamtaka. Wasu kuwa akan harkar ilimi ce da kuma al'amuran yau da kullum. Kan wannan batu ne ma muka tuntuɓi Ustaz Ismail Madaki Jingir. Shin wannan ɗabi'a a addinin Musulunci abu ne mai kyau?
Wannan haramun ne a addinin Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta wanda Allah ya tura zuwa ga duniya baki ɗaya, kuma ya ɗora al'ummarsa ta musulmai akan gwadabe na tsira da kuma tsari. Cikin hadisinsa ingantacce yana cewa min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ma'ana yana daga cikin ingancin musuluncin mutum da kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba, abin da ba a saka shi a ciki ba. To ashe tun da manzon Allah ya jawo hankalin al'umma akan wannan abu, ba ƙaramin laifi ba ne mutum ya dinga kutsawa cikin abin da ba shi da masaniya ko bai shafe shi ba a kai. Musamman a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da kusan al'amura ma zan ce ba rikicewa suka yi ba ma haukacewa suka yi. Za ka ga mutumin da ba shi da ilimin komai a ɓangare na addinin Musulunci yana sa baki akan abin da bai shafe shi ba dangane da abin da ya shafi harkar ilimin addini, ko abin da bai shafe shi ba akan ilimi na shari'a, ya zo yana sa baki har da yanke hukunci. Wannan kuma a Musulunci ba tarbiyya ba ce mai kyau. Wajibi ne al'ummar musulmai su nisanci wannan. Kuma Allah madaukakin sarki ya jawo hankalin masu imani cewa kar mutum ya kuskure ya faɗi abin da ba shi da ilimi a kai. Rashin ilimi akan abu ya shafi abin da kai ba a saka ka ma. Ita kaga baka sani ba, don me za ka magana a kai?
Sai dai Ustaz ya shawarci al'umma da su kiyaye harsunansu da kuma sharhi akan batutuwan da ba su da masaniya.
Daga ƙarshe kiran da nake musu, su ji tsoron Allah su daina.
Idan suka ji tsoron Allah suka daina, Allah zai gyara al'amarin mu baki ɗaya. Idan kuma ba su ji tsoron Allah sun daina ba, to ina ba hukumomi shawara da su yi tsayuwar mai daka wajen daƙile irin wayannan masifu. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya shirye da mu hanya madaidaiciya.
To da fatan za mu kiyaye shiga abin da bai shafe mu ba. Sai batun kamfanin wutar NEPA da ke tsakanin Kano da kuma jihar Jigawa da Katsina, inda miliyoyin jama'a a jihohin Jigawa da Kano da kuma Katsina ne suka fada cikin duhu sakamakon yajin aiki da ƙungiyar ma'aikatan kamfanin rarraba wutar lantarkin ta KEDCO suka shiga a yau Laraba. Ma'aikatan na KEDCO dai sun shiga yajin aikin ne bayan ƙarewar wa'adin da suka ba mahukuntan kamfanin kan buƙatunsu guda uku da suka haɗar da rushewar tattaunawarsu da kuma ƙin biyan su haƙoƙinsu. Tun da safiyar Laraban nan ne dai babban ofishin KEDCO da ke Kano ke garkame yayin da ma'aikatan suka ƙaurace wa tashoshin samar da wutar ta lantarki. Mataimakin shugaban ƙungiyar ma'aikatan wutar na shiyar Arewa, Kwamarat Lurwani Shehu, ya ce sun tafi yajin aikin ne sakamakon ƙin mutunta yarjejeniyoyi da dama da suka cimma da kamfanin na KEDCO da suka hada da batun fansho da biyan haƙoƙin ma'aikatan da suka mutu a bakin aiki, sai taɓarɓarewar wuraren aiki. Kawo lokacin da muka kammala haɗa wannan shiri dai, mahukunta kamfanin na KEDCO ba su ce komai ba dangane da yajin aikin. Allah ya kyauta. Daga wannan batu kuma sai jihar Kano, inda al'ummar unguwar Rijiya Biyu da ke ƙaramar hukumar Dala ta jihar suka kwana suka kuma wayi gari cikin zulumi bayan da wasu ɓata gari suka cinna wuta a wurin da ake sayar da karan da ake yin gurasa a yankin. Rahotanni sun ce tarin 'yan dabar sun shiga unguwar ɗauke da makamai, inda suka cinna wajen wuta tare da kuma sara kan mai uwa da wabi. Mazauna unguwar sun wallafa hotuna da bidiyon yadda wutar ke ci cikin dare tare da kuma neman ɗauki. Sai dai mai unguwar ta Rijiya Biyu, Alhaji Sunusi Haman, ya shaida cewa 'yan dabar sun zo da niyyar ƙona wani gida mai ɗauke da iyalai.
Sunana Alhaji Sunusi Haman, mai unguwar Rijiya Biyu. An kira wani a cikin unguwa ta Rijiya Biyu, unguwata bana kusa. Cewar akwai 'yan daba sun shigo sama da mutum 200, duka iyalan gida suna cikin ban ɗaki, za su kunna musu wuta. Muka hanzarta ne ƙoƙari na wuce gurin jami'an tsaro, na je na shigar da complain. Cikin ikon Allah suka hanzarta cikin gaggawa suka zo suka kawo ɗauki, aka ceci rayukan wa'annan mutane a daren yau. To muna kira ga da hukuma, duk ƙoƙari da suke muna kallo, muna kuma yabawa, muna godiya da shi a ciki. Insha Allah ta'ala, Commissioner of Police ya yi alkawari, sai iya inda karfinsa ya tsaya a haka.
Zuwa yanzu dai an samu nasarar kashe gobarar bayan ta lashe dukiya mai yawa. Allah ya kyauta. To har yanzu dai muna jihar Kano, inda gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya ba mahaifin yaran da aka kashe da mahaifiyarsu a unguwar Ɗorayi Ciranci Kwari kujerar aikin hajji da umara a matsayin tallafin jaje bisa mummunan ibtila'in da ya ritsa da iyalansa ta hanyar kashe su. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne yayin da ya kai ziyarar ta'aziyya ga mahaifin yaran guda shida kan ibtila'in da ya faru.
Mu za mu ɗau nauyin masaukinsa, mu za mu ɗauki nauyin guzurinsa, mu za mu ɗauki nauyin ci da shansa in Allah da ya je umra ya dawo mana cikin kwanciyar hankali. Haka kuma in Allah ya yarda za mu sake biya masa aikin hajji domin ya sake tafiya ya je nan ma ya yi musu addu'a, shi ma ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Muna ƙara maka ta'aziyya da dukkan iyalinka, Allah ya ƙara ba da haƙuri, ka ɗauki wannan bisa ƙaddara, kuma in Allah ya yarda Allah zai ci gaba da taimakonka.
Gwamna Yusuf ya kuma tabbatar da cewa za a ɗau matakin hukuncin shari'ar da ba a taɓa gani ba kan mutanen da aka kama da zarar an gurfanar da su gaban kotu.
Saboda haka muna amfani da wannan dama mu sanar da ɗan uwanmu, mijin wannan mata kuma uba, da dukkan al'umma cewa gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi ta tabbatar da cewa an yi hukuncin da ya kamata, kuma hukunci cikin gaggawa. Yanda na yi magana cewa ba mu taɓa ganin irin wannan ba, Haka kuma wannan zai kasance karo na farko da za a ɗau mataki na gaggawa a kan wannan abu. In Allah ya yarda, duk waɗanda suke da hannu sai an tabbatar da cewa an yi musu hukunci gwargwadon abin da suka yi wa waɗannan iyali.
A nan kuma hukumar kiyaye afkuwar haɗura ce reshen jihar Kano ta yi ram da wani jami'in boge wanda ke amfani da ita yana ƙwacen ababen hawa a faɗin jihar. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Khadija Yakubu Chamo na ɗauke da ci gaban labarin.
Mai magana da yawun hukumar a jihar Kano, Abdullahi Labaran, ya tabbatar da hakan yayin zantawarsa da manema labarai a yau Laraba a jihar Kano. A cewarsa, wanda ake zargi, mai suna Abdullahi Ali, ɗan asalin ƙauyen Bela da ke ƙaramar hukumar Ungogo, ya shiga hannun hukumar biyo bayan ƙorafe-ƙorafen jama'a da suka samu. Labaran ya ce mutane sun kawo ƙorafin mutumin wanda aka bayyana yadda yake ta'asa a matsayin jami'in na keta doka da ƙwacen babura da kuma cin zarafin al'umma. Yayin bincike an bayyana wanda ake zargin cewar ya ƙwaci babura da dama, an kuma kama shi da lasisin tuƙi na bogi, sannan yana amfani da katin shaidar aiki na bogi, wanda hakan ya saɓawa ƙa'ida da kuma dokar aikin hukumar ta kiyaye afkuwar haɗura.
Sai kuma wani rahoto da ke cewa 'yan Najeriya sun kashe fiye da tiriliyan 1 wajen siyan barasa a watanni 9 na shekarar bara ta 2025. Asma'u Abdullahi Karkasara na ɗauke da ci gaban labarin.
'Yan Najeriya sun kashe kimanin Naira tiriliyan 1.5 wajen sayen giya da wasu abubuwan sha marasa barasa a cikin watanni 9 na shekarar 2025, kamar yadda wani bincike na jaridar The Punch ya nuna. Binciken ya dogara ne da rahotannin kuɗi da kamfanonin shaye-shaye uku da aka jera a kasuwar hannun jari ta ƙasar nan. Rahoton ya nuna cewa Nigerian Breweries PLC ta samu kuɗin shiga Naira tiriliyan 1, inda ta koma samun riba bayan haraji na Naira biliyan 85.5, saɓanin asarar da ta yi a baya. Kamfanin ya ce ƙarin tallace-tallacen giya ne suka taimaka wajen bunƙasa kuɗaɗen shigar a wannan lokaci. Haka zalika, International Breweries PLC da Champion Breweries PLC sun samu ƙarin kuɗin shiga da riba a lokacin da ake nazari. Masana sun bayyana cewa kasuwar giya ta ƙasar nan na ci gaba da nuna juriya duk da hauhawar farashi da matsin tattalin arziki. Sai dai sun yi gargaɗin cewa yawan tallace-tallace kaɗai ba lallai ba ne ya nuna ƙarin gudunmawar tattalin arziki.
To a gaida Asma'u, sai kuma rahoton da ke fitowa daga jihar Niger, inda ake zargin wani ɗalibin aji uku a jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida da ke Lafia a jihar, mai suna Kelvin Ɗanlami, da kashe kansa. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta tabbatar da faruwar lamarin ta bakin kakakinta Wasiu Abiodun. 'Yan sandan sun ce an gano ɗalibin ne a ɗakinsa a jiya Talata, kuma marigayin ɗalibi ne a fannin kimiyyar kwamfuta a jami'ar da take mallakin jihar. Wasu majiyoyi sun ce yana fuskantar matsalar biyan kuɗin haya, amma babu wani tabbaci game da hakan. Allah ka raba mu da mummunan ƙarshe. A nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ce ta sanar da sauya matsayarta wacce ta ɗauka a baya na cewa ba a sace mutane ba a garin Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Sabi Islam Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
A yanzu haka dai rundunar ta tabbatar da garkuwa da mutanen. Idan ba a manta ba dai, a ranar Litinin ɗin da ta gabata aka fara samun rahotannin cewa wasu mahara sun shiga ƙauyen na Kurmin Wali tare da sace mutane kimanin 170 a yankin mai fama da matsalar tsaro. Amma a ranar Litinin ɗin da ta gabata, Sarkin Kurmin Wali Ishaku Dan Azumi ya tabbatar wa da BBC cewa maharan sun je ƙauyen a ranar Lahadin da ta gabata, inda suka sace mutane sama da 160. Ya kuma ƙara da cewa sun zo ne a ranar Lahadin da ta gabata da misalin ƙarfe 9, lokacin suna majami'a suka yi wa garin ƙawanya. Dan Azumin ya ƙara da cewa sun yi garkuwa da mutane 166. Shi ma shugaban ƙungiyar CAN a arewacin Najeriya, Joseph Hayab, ya tabbatarwa da kafafen yaɗa labarai batun sace mutanen a ranar Litinin ɗin da ta gabata. A wani labarin makamancin wannan kuwa, akalla mutane sama da 20 'yan bindiga suka yi garkuwa da su bayan sun kai hari ƙauyen Gidan Sarki da ke yankin Tuge a ƙaramar hukumar Musawa da ke jihar Katsina. Wani masani kan harkar tsaro mai suna Bakatsine ne ya bayyana haka a shafinsa na X a jiya Talata. A cewarsa, 'yan bindigan sun shiga ƙauyen sun harbi wasu mutane, sannan kuma suka kwashe dabbobi, lamarin da ya sanya firgici a zukatan jama'a, wanda hakan ya Sanya mutane da dama tserewa daga gidajensu. A halin yanzu dai wasu suna kwana a dazuzzuka da makabartu da kuma rijiyoyin da aka daina amfani da su da saman rufin gidaje da kuma ƙarƙashin bishiyoyi saboda tsoron dawowar 'yan bindigan. Wannan lamari dai ya faru ne biyo bayan yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma a tsakanin shugabannin ƙaramar hukumar da 'yan bindiga da ke yankin. Kawo yanzu hukumomin tsaro da gwamnatin jihar Katsina ba su fitar da wata sanarwa a hukumance ba, yayin da mazauna yankin ke ci gaba da tantance asarar da suka yi a wannan harin da 'yan bindiga suka yi musu.
Allah ya kyauta. Har yanzu ne muna batun tsaron, inda rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa sojojin haɗin gwiwarta da Operation Haɗin Kai ta JTF sun gano wani makeken kabari da ke ɗauke da gawarwakin mayaƙan Boko Haram guda 20 a yankin Timbuktu. Aliyu Adamu Gwaram na ɗauke da ƙarin bayani. To Allah ya kawo mana tsaro. Sai kuma batun kotun ƙasar Turkiyya da ta tabbatar da hukunci kan duk wani rijalu da ya danna wata nisa'u da ba muharramarsa ba alamun jinjina ko kuma like a ƙasan hotonta yayin da ta wallafa hoto a shafukan sada zumunta. Har ma kotun ta ce yin hakan ga rijalan tamkar falla mari ne ko kuma tsantsar tsagwaron cin amana da keta haddin aure. Sadiku Ya'u na ɗauke da ci gaban labarin.
Kotun ƙasar Turkiyya ta ce danna alamar jinjina, wacce aka fi sani da suna "like" a turance, a ƙasan hoton matar aure tsantsar keta haddin aure ne. Kotun ta ce danna jinjinar a hoton mace na nuni da zallar cin amanar aure. Wannan lamari ya samo asali ne yayin da wata mata ta wallafa hotonta a shafin sada zumunta, inda wani mutum ya danna wa wannan matar alamar jinjina da hannunsa. Sai dai kuma dannawar ke da wuya sai matar mutumin da ya danna wa like ɗin kumallonta ya motsa, inda nan take ta garzaya kotu kai ƙarar mijin nata akan ya danna wa waccar mata da ta wallafa hoton nata a shafin sada zumunta, wanda mai ƙarar ta ce wannan abu ya keta martabar aurensu. Sai dai babbar kotun Turkiyya ta yi dogon nazari, sannan ta yanke hukuncin cewa danna like a ƙasan hoton wata mace na iya kasancewa cin amana. Idan kuma mace ta tabbatar da mijin nata ya aikata laifin danna wa wata mata like, tana iya neman raba auren nasu bisa hujjar keta haƙƙin aure.
Yanzu kuma sai fannin na halin mutum sabulun wankansa tare da GI Suleiman. A gaida GI. Da haka ne za mu ja labulen shirin na yau a madadin kafatanin abokan aiki, musamman shugaban shirin Ali Aminu Falaki. Sai ni da na gabatar, Saratu Muhammad Kiyawa, ke addu'ar Allah ya raba mu da mugun ji, mugun gani da kuma dukkanin wani abin ƙi daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.